To ni abinda har yau nike kyama a zuciyata kuma ban ɓoyewa, ni ban yadda da rabe-raben nan ba. Duk wanda ya san ni tsawon shekara 30 zuwa yau, yanda nike haka nike. Allah ne ya haɗa mu muka samu tarbiyya, malamai suka tsaya suka karantar da mu. Abokan tafiyanmu waɗanda aka fara aikin nan da su, in ka ɗauko daga kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yau ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Ismaila Idris yau ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Lawal Abubakar yau ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Ibrahim Arab yau ya koma zuwa ga Allah. Malam Zakariya Yawale yau ya koma zuwa ga Allah. Malam Adamu Aliyu Mai Gora ya koma zuwa ga Allah. Malam Usman Abubakar Babantune ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya koma zuwa ga Allah. Malam Hudu Cikaji yau ya koma zuwa ga Allah. Malam Abubakar Tireta ya koma zuwa ga Allah. Malam Sunusu Gumbi ya koma zuwa ga Allah. Malam Lawal Mai Turnuku ya koma zuwa ga Allah. Malam Usman Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Malam Abubakar Imam Ikara ya koma zuwa ga Allah. Malam Ahmad Usman Kauru ya koma zuwa ga Allah. Ina makaman Misau ya koma zuwa ga Allah. Ina makama Gamo da Masu ya koma zuwa ga Allah. Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Ina AA Tofa, daraktan 'yan agaji da ya gabata, ya koma zuwa ga Allah. Ina su Malam Usman Muhammad, ina su Malam Alhassan Daranda, duk sun koma zuwa ga Allah. Kamar yadda wa'innan bayin Allah suka tafi, su Si da Ali Sakkwato, su Si da Attahir, a kwana a tashi haka mu ma za mu zo mu koma zuwa ga Allah. Irin su Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, su Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da in mun fito makaranta, Sheikh Alhassan Sa'id ya ce wa Malam Sa'idu Jingir babana, shi kuma ya ce mai baban shi, domin canjin sunan, wannan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wannan Sheikh Alhassan Sa'id. Duk an koma zuwa ga Allah. Kamar yadda malam mai ta'alimi ya faɗi, ya ce za ka ga mutum yana ta alfahari, yana tunƙaho, yana toƙabo a wannan doron ƙasan saboda wata ni'ima da Allah ya mai, ko ta kuɗi, ko ta mulki, ko ta ɗaukaka, ko ta ilimi. Ya ce ran da duk mutum ya mutu ya koma zuwa ga Allah, ya ce wa urri an siyabin kana fiha wa ulbisa ba'du saubul intikali wa ba'da rukubihi al-afrasa tihan yuhada baina a'naqir rijali, yace ila qabarin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Ya bar komai wara a zaharihi, ya bar dukiyar shi, ya bar 'yan uwan shi, daga shi sai aikinsa. To don Allah mu yi makan mu adalci, ƙiƙi juna da muka haifan makawunanmu. Ka gamu da ɗan uwanka musulmi ahli sunna, ka kau da kai, wannan ba zai ma wannan sallama ba, wannan ba zai ma wannan sallama ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. A wani gurin ba a musafaha da juna, ba a ziyartar ɗaurin auren juna, ba a ba juna aure, ba a yi ma juna magana. Me ya kawo wannan? Ina muka samu wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku zama masu imani ba sai kuna son junanku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana shiryar da ku abinda in kun yi shi ba za ku zama kuna samun soyayya tsakaninku. Manzon Allah ya ce afshi salam bainakum, ku ɗaiɗaita yin sallama a tsakaninku. Kuma Alkur'ani mai girma ai ce mana Allah ya yi wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar wa'inda suka rarraba, waqtalafu, akai ta saɓani akan abin da magabata ba su yi saɓani akan shi ba. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ko hujjoji da dalilai sun zo masu. Sai Allah ya ce masu irin wannan ɗabi'ar ula'ika lahum azabun azim.
Wa'innan suna da azaba wacce take mai girma. Kuma can wani guri ba Allah ya ce mana innal ladhina faraqu, barin karanta da haka.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Lasta minhum fi shay. Allah mai girma da ɗauka. Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum a wata ƙira'ar, ko faraqu dinahum, kaga waɗanda suka rarraba addinin su ko waɗanda suka rabu da addinin su, wa kanu shi'a, suka zamanto daban-daban. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lasta minhum fi shay, ba ka cikin su da komai, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. Ba sai na kai ƙarshen ayar ba saboda lokaci. Alaramma, can gurin Allah ya ce mima Allah ɗa'a, mima manzon Allah ɗa'a. Wala.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa adi'ullaha, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi umarni sai hani ya biyo baya, sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa ja in ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja. In kuna jayayya fatafshalu, sai aka kawo fa'us sababiyya, sababin munaza'an nan, fatafshalu, za fa ku watse. In kun watse, wata zahaba rihukun, ƙarfin ku zai tafi. Da ƙarfin yanda kuke ganin ku musulmi a ƙasar kuke da yawa, da yanda kuke gani kuke da mafi yawancin tattalin arziki, da yanda kuke gani kuke da yawan injiniyoyi, da yanda kuke gani kuke da yawan masu basira, da yanda kuke ganin ku ne kaza, ku ne kaza. To duk da wannan in kun rabu, wata zahaba rihukun, ƙarfin naku zai tafi. Sai Allah ya ba mu wani dunkulallen magani mai ɗaci, ya ce mu sha, sai ya ce wasu biru, da Allah ku riƙa haƙuri da juna. Ni yi haƙuri da shugaba Alhaji Salisu, shi ma ya haƙuri da ni. Ni in haƙuri da malam, shi ma malam ya haƙuri da ni. Ku ma ku yi haƙuri da ni, ni ma in haƙuri da ku. Allah ya ce wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, lalle haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Bi ma'ana Allah ba ruwan shi da waɗanda ba su da haƙuri.